Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kaga wannan shine salatin da ake karantawa. Kuma wannan shine mahihicin salati. Babu wani salati a bulbushin duniya wanda ya fi wannan. Da kaji mutum yana ta yin wani salati da wasu lafuzza kuma yana cewa wanga salatin ya fi kowane a duniya, ƙarya ce yake. Wallahi ƙarya ce yake. Domin wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama ya koya shi. Babu wani salati sama ga wannan. Manzon Allah sallallahu aka tambaya, yaya za mu yi maka salati? Sai ya ce ku ɗora cewa kaza. Ya faɗa wa sahabban shi. Ayyewa manzon Allah sallallahu ya faɗa wa sahabban shi wannan salatin, amma sai daga baya wani ya gane shi ta mafarki ko ya gane shi ta bayan katanga bayan rasuwar shi da shekaru, sai ya bashi wani salati daban ya ce mashi kuma wannan salatin yahi. A in dai da gaske ne wani ya baka wani salati ya ce maka yahi wannan, to shi ɗan ne ya baka shi. In ya tabbata da gaske wani ya baka salati kuma ya faɗa ma ƙiri-ƙiri cewa yahi wanga, to ba mu kwankwanto cewa shaiɗan ne ya baka shi. Amma salati wanda ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu wannan shine. Duk da nan wurin da biɗa ta yi katutu a yankin mu na Afirka nan, sai zamana salatul fati shi ya fi shuhura, shi aka sani a da. Amma yanzu an fara mance shi, masha Allah. Da duk inda aka ce a yi salati, mutum bai ma iya wani salati ba sai wancan salati salatul fati. Shi yasa ana zanen suna da ana zanen suna kamin mutane su gano gaskiya ko agan zanen suna ya ɓace ɓatan kututu ya ɓatan dabo, sai ka neme shi ka rasa. To da nan mara duk kullum ma in ka taso da safe akwai inda ake zanen suna, sai ga mutane da an yi sallah, kuma lokacin mutane sun yi tsare sallah asuba, saboda da an gama ta ake tahiya, kuma akwai waina, akwai tuwo, akwai ababe. Eh, to mutane da suka ga suna shan azaba akan bin gargajiya sai suka fara gano cewa wannan fa gaskiya ce. Ƙarshe sai aka bari. Yanzu ka duk da yanzu akwai ɗaiɗaiku, ka iya samun ɗaiɗaiku masu kahuwa 'yan gargajiya, amma dai wannan wuya ke da kwai yanzu da kuɗinka kana neman zanen suna maraɗi ya ɓace. To aiki 'yan izala ne. Su suka wayar ma mutane da kai. Tun ana faɗa ana ƙarya ce kuke, suna kawo hujjoji. An mutane suka kai suka gamsu, wallahi tallahi zanen sunan nan shikenan, kasuwa 'yan zanen suna ta mutu. Amma in ka duba nan wurin, duk wanda ya kai shekara 20 ko sama ga haka, to sai ka tarda an mai zanen suna a nan cikin gari. Da wuya ka ga mutum ya kai shekara 20 a Maraɗa ce ba a mai zanen suna ba. An yi saboda lokacin ko ina ma yi ake, ko ina yin shi ake. Akwai wahala sahiya ta waye baka ga ana shirye-shiryen zanen suna ba, unguwanni daban-daban. Wasu ma da an ƙare nan za su ruga can a shaho da su, su koma can wurin da makaɗa da maroƙa da limammai da sauransu. Kaga yanzu an bari ko. To da wajen zanen suna shi ake yi, in an zo ɗaurin aure shi ake yi, in an zo wajen mutuwa shi ake yi. Duk inda aka ce ayi salatin annabi sai ka ji mutum ya kawo salatul fati. A yi wa annabi salati, sai ya ce Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima ughliqa. Wai kuma saboda wasu ma haƙuri suke da shi salatul fati, wai ya abin da yasa aka ce ya hi kowane salati. Kaga shi wancan salatin ma'ana za a wulakantar da na annabi kenan. Kaga shi wancan salatin cewa yayi ka yi wa annabi kamar kwatankwacin yanda kama Annabi Ibrahim. Yau da shi da Ibrahim kin wahi wani daraja? Kaga ya hiba ma a gamawa. To shi kuma wanga cewa aka yi haƙƙa ƙadarihi wa miqdarihi azim. Kamar salati haƙƙa ƙadarihi, gwalgwadon girman shi, wa miqdarihi azim, da matsayin shi mai girma kenan, ba kamar irin na Annabi Ibrahim ba, a'a. Ka yi mai wanda yake gwalgwadon girman shi da matsayin shi. Ai duk sabbatunka in dai aka ce wanga annabi ne ya koya shi, to point. Duk abin da za ka faɗi kawai ƙarya ce kake. Wallahi sai ka ƙare wahalarka da irabinka da tajwidinka da kewaye-kewayenka, mu kawai mun san ƙarya ce kake. Babu yanda za a yi magana ka ta shiga gaban ta annabi ko falsafar ka ta shiga gaban ta annabi.
Da za a tura wa karantar da addini har ya gama karantar da addini bai kawo Salatul Fati ba, sai daga baya wani dubara ya ce ya kawo mai shi kuma ya shiga gaban na annabi. Wallahi ba yayi ba. Ai karamci karamci in za a masalatul fati sauƙi shine a ce ya halatta a yi shi, shine karamcin kuma shine sauƙi na ƙarshe, a ce eh ya halatta a yi shi, shine karamcin abin da za. Amma zancen cewa ya hi, ai ba zancen ka ce ya hi Qur'ani ba, wannan hauka ma ne da rudu. Cewa ya hi wanga salatin kadai yana nuna rashin kumyarka. Kuma zai ga mai cewa haka nan in an jima ya zo yana kore na annabi, kuna wulakantar da annabi, shi duk abin da ya shahi annabi sai ya shi wai ko karatu ake aka ce ai ba kai ba ko annabi ma ba ka ce kai annabi ake ce ma ko wannan mutane sai rena annabi, ba su girmama annabi. Ai annabi ya ƙarfin a ce mai ko. Yanzu da ce mashi ko annabi ma bai yi kaza ba, da kuma cewa salatin wani mutum ya na annabi, wani ne yake nuna rena annabi? Sai ka nuna a baki kai mai girmama annabi ne, amma da an ce salatin annabi ya na kowa sai ka ji haushi, sai ka ji kamar su kakka ne ake. Amma an ce na masoya annabi sai ka fito. To so annabi da baki ne ake yi, da magana ne. Inda haka nan ne ai da mun zama mawaka mi ta rairayawa. Inda waƙa ce ake yi ta son annabi, da waƙa za ka ji kala kala wanda baka taba ji ba. Don haka ba da waƙa ba ne son annabi. Son annabi addini ne. Kai fitina da take bujiro ma mutum lokacin mutuwan shi. An ce lokacin mutuwan mutum shaidan yana zuwa ya bujiro mai da addinai daban-daban dan dai ya mutu akan addinin da ba musulunci ba. Amma in mutum mutumin kirki ne, ya rayu yana biyayya ga Allah, yana bin annabi sau da ƙafa, to Allah ya ɗauki alƙawalin cewa sai ya tabbatar da shi, yuthabbitullahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Wanda kuma ya zama munafiki ne ba haka ba, to ba Allah ba zai tabbatar da shi ba. Don haka sai shedan ya zo ya gilmo mai da wani addini sai ya mutu akan shi, ya mutu ba Yahudi ko ya mutu ba maguje ko ya mutu akan dan kaga wannan fitina ce. To fitnatul mahaya wal mamat, akwai jarrabawa ta rayuwa. Duk jarrabawar da Allah zai maka ko cikin kanka da kanka ko cikin iyalinka ko cikin dukiyanka, duka yana cikin fitnatul mahaya. To kaga kana neman tsarin Allah game da wannan, domin wasu fitintunin in suka zo gaba suke yi da kai, sai su raba ka da aqidanka, su raba ka da Allah, su raba ka da annabi, su ɗora ka akan wani tafarki na wohi, kai ta goho kana zuwa kana wahala kana jira a rubuta lada a baka, alhali kuma aikin banza ne kake, sai ka yi ciko a lahira. Domin ka ga wannan yana cikin fitinar rayuwa. A zo yanzu wani mutum da daɗin bakin shi kawai ya zo ya janye kai ce ma kaza ne daidai, ya sa ka kai ta yanzu irin mutanen da ake sanyawa rawa cikin rana. Wani sai ga ana rana zuwan shi tana hamatta, gashin hamattar shi ya jiƙa, amma yana ta jijjiga jikin shi wai zikiri ne yake, wai haka na ake zikiri. Haka aka koya mai kuma shine yayi imani da shi. Kaga ya sha wahala da ya tada jijiyoyin jikin shi, kuma wallahi shi jiran yake samu lada akan haka. Ka gani ko ai zai ga surprise a lahira. Wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Abinda baya cikin lissafin su shi zai bayyana gare su a wajen Allah. Alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Aikin su ya lalace tun a rayuwar duniya, amma su tsammani suke sun kyautata aiki. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna Allah yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Don haka mutum ya nemi tsarin Allah game da fitinar rayuwa da kuma fitina ta mutuwa. Wa min fitnatil masihid Dajjal, kuma daga fitinar wato Almasihu shine dujal, muttafaqun alayhi. To shi ma wannan fitinai ta Almasihu ta dujal wannan babbar fitina ce. Manzo Allah sallallahu ya sifanta ta da fitina mai girma. Yace tun daga halittar annabi Adam har zuwa tashin alkiyama ba a yi wata babban musiba ba irin zuwan dujal. Zuwan dujal tashin hankali ne, musiba ne. Don haka mutumin kirki bai fatan Allah bayyana dujal gaban shi, saboda dujal zai zo da shubuhohi wanda yana iya yin gaba da kai, kuma zai zo da abubuwa wanda suka saba wa al'ada. Duk abin da kake tunanin zaka ƙure shi da shi zai ga ya ƙi ƙuruwa. Zai zo da ido ɗaya amma ya ce shi Allah ne. Yasa manzon Allah ya ce inna rabbakum laysa bi'awan, ubangijin ku ba ido ɗaya gare shi ba. To shi fa dujal ido ɗaya gare shi. Ga mutum da ido ɗaya ƙato yana cewa shi ne Allah. Kuma in ka tambaye ka ce to Ka gwada mana alamomin kai ne Allah. Zai ce mi kake so ya gwada ma? In kai ne Allah, yanzu yanzun nan ka ce sama ta yi ruwa, sai ya ce sama ta yi ruwa, sai ta yi. In kai ne Allah, akwai kaka na yau shekara shi 28 da ya mutu, ga kabarin shi nan, je ka tado shi. Sai ya ce kabarin a ya ce mashi taso, taso bawa na. Kawai sai tsohon Najadu ya taso, shaiɗan ne zai taso daga cikin kabarin. In shaiɗan ya taso sai ya fito, sai ya bayyana da siffa komi da komi da kamanni. Kasan shaiɗan ya san kakanka ni zamani guda. Don haka sai ya taso kawai da kamanni irin nashi, komi da komi. Sai ka gan shi ƙuri, ka ce eh shi ne. Ya ga dama ma sai ya ma nasiha, ya ce ɗana a yi ma Allah ɗa. Eh, to ka gani. Don haka abinda duk kake neman Dujal ya maka, sai ya maka na wanda ya saba wa al'ada. Manzo Allah ya ce zai zo da wuta da aljanna. Amma wanda yake ce ma aljanna ita ce wutar Allah, wanda yake cewa ita ce wutar tashi, to da ya tallaka kawai ka tsira. Manzo Allah sallallahu ya yi wa al'umman shi gargaɗi, ya ce babu wani annabi sai da ya ma al'umman shi gargaɗi game da Almasihu Dajjal. Amma babu annabin da ya bayyana ma al'umman shi bayani ƙararrakan Dujal irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya fayyace bayani sosai akan Dujal. Da haka wasu malamai in suna bayanin Dujal suna ma iya nuna maka shi in ya fito, saboda tsananin yadda suka karance shi suka san shi sosai. Don haka to shine ake neman tsarin daga fitinar shi, saboda fitinar shi fitina ce mai girma. Ana ce mashi Almasihu saboda yana da shafaffen ido. Almasihu kenan mamsuhul ain, wanda aka shahe mai ido, ido guda gare shi, gudan shafahe ne. To shi yasa shi malamai suke bambance shi da Isa. Isa ana ce mashi Almasihu amma masihul huda, shi kuma Dujal ana ce mashi masihul dalala. Shi Isa abin da yasa ake ce mai Almasihu saboda yana shafan marar lahiya ya warke. Duk in ya shahi marar lahiya sai ya warke, shine ma'anan Almasihu na Isa. Shi kuma ma'anan Almasihu na Dujal shine mai shafahen ido. Kuma a bisa goshin shi an rubuta kafir. Haka hadisi ya zo tabbatar da an rubuta kafiri, kuma kowa zai iya karantawa. Duk inda musulmi yake, wanda ya iya karatu da wanda bai iya ba zai iya karanta kafir. Kawai ga yanan kafiri aka rubuta, amma kuma da kafiri a goshi, kuma yana cewa shine Allah. Kuma Yahudawa ne za su bi shi. Manzon Allah ya ce al'ummar da za ta fi kowa biyayya gare shi su ne Yahudawa. Kuma har inda za a kashe shi sai da manzon Allah ya gayi ko ya ce za a kashe shi a wani wuri inda ake ce mashi Babu Luddin. To Babu Luddin har yanzu sanannen wuri ne, yana nan cikin Palestine.